Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 38. Naila ta faɗi cikin muryan kuka, hawaye na sake ɓalle mata. Jikinta ya matuƙar sanyi da tarin nasihun Umma zuwa gare ta. Ta sake shigar da kanta jikin Umma tana jan hanci. Umma ta dafa kanta tana rarrashinta da kalamai masu daɗi da ƙarfafa zuciya. Dukansu ƙauna irin ta ɗa da uwa na sake gauraye jinin jikinsu. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin Umma ta baiwa Naila umarnin tashi ta wanko face ɗinta ta zo ta tafi wajen mijinta. Babu musu Naila ta nufi toilet ta wanko face ɗinta hari da ɗauro alwala. Ko da ta fito, Umma har ta sanya rigan bacci tana shirin kwanciya. Fitowar Naila ya ba Umma damar nufan toilet ɗin ita ma. Kafin Umma ta fito, Naila ta isa gaban miro tana sake saka turare a jikinta ta gyara face ɗinta da idanuwanta suka sauya launi alamun ta yi kuka. Cikin sauri ta fice don bata so Umma ta fito ta kora ta, gara ta tafi kawai don raɗin kanta. Haka ta nufi hanyar side ɗin AA Mai Nasara, jikinta duk a sanyaye. Tuni su Amal su ma sun tafi makwancinsu da su Nafis. Bata same shi a falon ba har sai plate ɗin da ya ci kaza wanda ko rabi bai ci bai bar sa a wajen. Ɗaukan plate ɗin ta yi ta fito ta nufi kicin ta saka a cikin fridge. Goron ruwa ta ɗauka ta sha, ta ajiye goron saman instant ta fice don koma zuwa side ɗin bus ɗin. Wannan karon direct bedroom ɗinsa ta nufa tana murɗa handle ɗin ƙofar ya buɗe, bakinta ɗauke da sallama ta sanya kanta ciki. Samun sa ta yi zaune bakin stone ne gabansa yana ɗaura system ɗinsa a kai, sai faman latse-latse yake. Ya daga kai ya mata duba ɗaya, ya sake mai da hankalinsa ga system ɗinsa. Naila ta sake zumbure baki ta nufi sofa da ɗakin. Ta zauna ta sashi dubansa, ko kaɗan hankalinsa na ga aikin da yake a system ɗin. Hakan ya ba Naila daman zamewa ta kwanta bisa sofa ba tare da ta cire hijabin da ke jikinta ba. Anwar Mai Nasara ne ya kashe system ɗin yana mai gaba ɗaya zuwa ga duban Naila. Murya da ke yake furta, "Tashi ki ɗauke system ɗin nan ki maida shi can." Naila ta jiyo muryarsa cikin kunnuwanta. Hakan ya sa ta ɗaura idanuwanta a kansa. Ya maka mata harara yana miƙewa ya nufi toilet. Ita kuma ta isa wajen da ya ajiye system ɗin ta ɗauka ta maida shi inda ya umarce ta. Bisa sofan ta sake komawa ta zauna tana faman ƙarewa ɗakin nasa kallo. Sassanyen ƙamshinsa da na turarukan ɗakin ta sake wadata ɗakin da shi. Na sake mamaye hancinta. Fitowa ya nufi bedroom ɗin direct bayan ya zame farar jallabiya da ta same sa da shi sanye a jikinsa. Saurin ɗauke kanta daga dubansa tana mai juya baya ta kwanta bisa sofan a karo na biyu. Anwar bai yi magana ba, kawai sai ya fasawa gadon ya nufi inda Naila ta juya masa baya. Shi ta kawai an ci ta zuwa birnin shimfiɗe ta. Manne bisa ƙirjin sa bacci ya sace Naila bayan AA Mai Nasara ya samu da ƙyar ta tsaida da kukan da take faman yi masa. Mummunan mafarkin da Naila ta yi ne ya tashe ta. Tana wani irin gunjin kuka, jikinta ko ina rawa yake. Wani irin gumi ne ya yanko mata jiki. Yadda ta sake a cikin AA Mai Nasara tana faɗin, "Ya cece ta, za su kashe ta. Gashi nan ana zuba mata yaji a jikinta. Wayyo ƙirjinta, za su kashe ta. Ƙafanta, hannunta." Waɗannan maganganun da irin riƙon da ta yi masa sam ba cikin hayyacinta take ba. Shi ya tada Anwar Mai Nasara ya buɗe idanuwansa a kanta. Ƙirjinsa na bugawa da wani irin tashin hankali da firgici. Sake rungumarta yana ƙoƙarin tashi zaune. Duk ya bi ya rikice saboda yadda ya ga gaba ɗaya Naila ta fita hayyacinta. Idanuwanta gam a rufe suke, amma bugun zuciyarta da ke fita da wani irin gudu ya sake harmutsa tashin hankalinsa. Ya yi gaggawan kai hannunsa ya dafe ƙirjinsa yana karanto mata duk addu'o'in da suka zo bakinsa. A hankali yake ji bugun zuciyarta na saituwa tana sake zuwa jikinsa tamkar wacce aka tsorata. Sam ya gama gane bata cikin hayyacinta gaba ɗaya. Ci gaba da mata addu'a yake yana tofa mata har tsayin lokaci kafin ya fara ganin alamun Naila ta fara dawowa hayyacinta. Bugun zuciyarta na saituwa, sai kuma can ya ji jikinta ya saki baki ɗaya, alamun babu ƙarfi ko kaɗan. Shafa kanta yake yana mamakin irin zufan da ke kwaranya a duk jikinta. Bai fasa mata addu'a ba har zuwa lokacin da wani baccin ya sace Naila. Kwantar da ita yana share mata zufan da ke goshinta da jikinta. Idanu ya tsira mata baya ko ƙifta. Shafa kanta yake yana mamakin irin zufan da ke kwaranya a duk jikinta. Bai fasa mata addu'a ba har zuwa lokacin da wani baccin ya sace Naila. Ya kwantar da ita yana share mata zufan da ke goshinta da jikinta. Idanu ya tsira mata baya ko ƙiftawa. Wani irin tausayi da soyayya take sake huda jinin jikinsa. Wani irin mummunan mafarki ne Naila ta yi da har ya jefa ta cikin irin wannan yanayin? Ya iya tambayi kansa a fili yana kwanciya shi ma gefenta tare da janyo ta ya rungume ta cikin jikinsa yana addu'an ko ma me ya jefa ta cikin wannan yanayi Allah ya magance mata shi. Ya jima.
Jima kafin bacci ya sake ɗaukansa shi ma sun kusa makara tashi sallar asuba. Cikin ikon Allah Naila ce ta fara motsawa. Jinta jikin AA Mai Nasara yasa ta buɗe idanuwanta a kansa, tana sauke ganinta akan face ɗin Anwar da ke baccinsa sadidan. Wani kyau face ɗinsa yake idan yana bacci, cikin zuciyarta ta furta, shi ko a cikin bacci yake mai kyau ne. A hankali ta zare jikinta daga nasa, tana ƙoƙarin sauka daga bed ɗin. Lokacin da ta sanyo ƙafafunta don sauka daga gadon, wani irin ciwon kai ya ratsa ƙwanyanta. Ta yi saurin komawa da baya ta dafe kan, tana karanto addu'a, tana shafawa a goshinta. Zuwa wani lokaci ta ji ciwon ya ɗauke, ta miƙe tsaye tana jin ƙafafunta tamkar an sa guduma ne an bibbige su. A hankali ta shiga takawa ta isa bathroom ɗin don yin wankan tsarki. Duk jikinta na wani irin ciwo har cikin ƙasusuwanta, jin ciwon take tana ratsawa. Ba za ta ce yadda ta gurzo hannun Anwar ɗin ba ne ya haifar mata da shiga wannan halin, domin ciwon da take ji na ratsa ilahirin gaɓoɓin jikinta. Ko a darenta na farko da ta sha matuƙar wahala a hannunsa bata ji hakan ba. Mafarkinta ne na daren jiya ya fara haskawa cikin kanta, komai ya shiga dawo mata dalla-dalla, amma fuskar da ta gani cikin mafarkin ne kaɗai ya ɓace mata ɓat, sai dai wanda ta gani yana janta a lokacin da duhu ke faman mamaye ganinta cikin wani irin yanayi da ba za ta iya sake dawo da shi cikin tunaninta na zahiri a yanzu ba. Yayi matuƙar tsaya mata a rai, ba fuskan kowa ba ne sai na Baba ɗan Buzu. Haka ne da ta gama wankanta ta ɗauro alwala ta fito, zuciyarta bai gushe ba wajen ci gaba da tunanin mummunan mafarkinta. Tun tashin ta yi Mai Nasara shi ma ya buɗe idonsa, ganin inda ta nufa ya sa shi jiran fitowarta. Da haka kan idanuwansa ne da ta fito sanye da rigar wankan Anwar ɗin a jikinta. Kamar an ce ta dubi kan bed ɗin suka da idanu, ta zumbure baki tana saurin yin gaba. Ta ɗauki hijab ɗinta da ke yashe inda Anwar Mai Nasara ya cillar wando da rigan, ta zura ta cikin hijab ɗin. Idanuwanta suka kai kan ƙaramin fan ɗinta da bra ta hango can gefen bed sun yi nasu waje. Ta ɗauke kai tana sake cinkushe fuska. Ita ta rasa sai yaushe za ta fasa jin takaicinsa da jin cewa jikinta kawai yake so da yake mora, ba ita karan kanta ba. Wasu kalamansa masu matuƙar girma da nauyi da ya dinga furta mata a daren jiyan ne suka shiga haskawa cikin kwanyanta. Ta yi saurin lumshe idanuwanta ta buɗe, tana ji kamar lokacin yake furta mata su. Wani kunya da nauyi-nauyi suka lulluɓe ta. Ta yi gaba inda sallayinsa yake a shimfiɗe waje na musamman cikin bedroom ɗin nasa, ta kabbara sallah. Yayi Mai Nasara da ya zuba mata duk wani motsinta ido ya sauke ajiyan zuciya, yana zuro ƙafafuwansa ƙasa, ya sauko daga bed ɗin bakinsa ɗauke da addu'a, ya nufi hanyar bathroom. Zuciyarsa na hamdala da yadda ya ga Naila ta tashi cikin ƙoshin lafiya. Lokacin da ya fito, Naila tuni ta yi da sallah, tana zaune tana azkar ɗin safe ne ya iso wajen bayan ya zura jallabiya a jikinsa. Sauka ta yi daga kan sallayin ta matsa gefe guda don bashi waje ya tada nashi sallah. Ko da ta gama azkar ɗin, ƙaramin Ƙur'an da ta gani daga kan wani durowa da ya jera wasu littattafan addini ta ɗauka ta buɗe ta fara karatu cikin Suratul Baƙara. Murya ƙasa ƙasa ƙira'anta ke fita cikin sweet voice ɗinta. Anwar Mai Nasara da ya idar yana addu'o'insa da azkar, ƙira'an Naila ya shiga ratsa shi, ya lumshe idanuwansa yana jin wani irin shauƙi da ƙaunarta mai zafi na ratsa shi. Ta karanta aƙalla shafi 3 ƙwarara kafin ta rufe Ƙur'anin ta ajiye inda ta ɗauko sa. Gefen da AA Mai Nasara yake zaune bisa sallaya har lokacin yana azkar ta duba. Idanuwansu ne suka shige cikin na juna. Ta yi saurin janye idanuwanta domin abin da take hangowa cikin ƙwayan idanuwansa sun ma idanunta nauyi. Murya can ƙasa ta furta, "Good morning, ya Anwar." "Morning, my darling angel. Ya jikinki? Me ya same ki daren jiya cikin mafarki duk kika rikita ni? Saura kaɗan in zauce. Baby, please tell me, don't hide anything kuma." Yayi Mai Nasara yi maganan yana jawowa gaba ɗaya suka fuskanci juna, yana tsatsare ta da manyan idanuwansa da ke matuƙar tasiri a kanta. Naila ta yi ƙasa da kanta, ba ta da alamun cewa komai. "Kin ji baby, tell me about everything da ya faru cikin bad dream ɗinki." Babu yadda Naila ta iya, haka ta zayyane masa iya abin da ta tuna ya faru cikin mafarkin. Sai dai ta yi hiding mention sunan Baba ɗan Buzu da ta gani. Yayi Mai Nasara ya kafe ta ido, tausayinta na ratsa zuciyarsa. Hannu ya kai kamo nata yana murza a hankali yake faɗin, "Ki dage da yin addu'a baby, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, kuma shi mafarki ba dole ya zama ya tabbata ba. Don haka kar ki sa komai a ranki, ki yi sadaka zuwa anjima da duk abin da ya kwanta miki a rai baby, domin sadaka garkuwar mumini ce." Naila ta gyaɗa kai tare da jinjina shi alamun gamsuwa da kalamansa. Ya saki hannunta ta miƙe tsaye tana takawa ta nufi gefen bed ɗinsa inda kayan su bra ɗinta ya yashe ta ɗauke tare da juyowa ta nufi hanyar ficewa daga ɗakin. Ganin 7 a.m. na safe har ta yi, Anwar bayan ta kawai ya bi da kallo ba tare da ya hana ta fitan ba. Shi ma bai koma baccin ba dan so yake 9 a.m. ya zama ya bar garin nan. Inda set ɗin luggage ɗinsa suke ya nufa ya janyo guda ya shiga shirya suit ɗinsa ciki da sauran kayayyakinsa. Bai ɗau dogon lokaci ba ya gama, sai kawai ya zarce da kintsa kansa cikin wasu dark ash ɗin suit da suke amshe shi tare Da sake fiddo kyawunsa a fili. Wandon da alfalmaran ɗin suit ɗin ne kawai suka kasance a sai tie ɗin, amma long sleeve 'yar cikin fara ce ƙal. Gashin kansa da ya sha gyara sai faman ƙyalli yake. Ɗakin duka ya ɗauki sassayin ƙamshin turarukansa masu azaban ƙamshi. Naila kam tunda ta fice daga ɗakin nasa, bedroom ɗinta ta nufa. Cikin sa'a Umma ta koma bacci, hakan yasa ta zura wata doguwar riga. Bayan ta saka underwear ɗinta da bra, ta yi ɗan simple make up saman face ɗinta. Turarukanta masu sanyi ƙamshi ta faffesa. Ta fice don zuwa kicin ta fara aikin shirya musu breakfast. Suna ja sun tashi sun fara gudanar da aikace-aikacen su. Hakan yasa Naila ba su umarnin dakatawa da aka aikin share-share, ta ba su aikin firan Irish da ta buƙatar su taya ta da shi. Ita kuma ta fara ɗaura ruwan shayi, ta zuzzuba duk abubuwan da take buƙata, ta rufe, ta jona wani ruwan a cikin kettle, ta ɗauko garin kunu da tsamiyan da yake ajiye cikin fridge a jike, ta haɗa gasaran da za ta dama kunun da shi. Ruwan na tafasa ta dama kunun, yayi kyau yadda take buƙata, sai tashin ƙamshi ke tashi. Cikin flask ta juye ta kai saman island ta ajiye daidai da kammala fere-feren da ta sa su Naja su yi mata. Hakan yasa nan da nan ta haɗa potato frittata, sai ƙamshin da ya mamaye kicin ɗin har zuwa sassa na ɗakunan gidan ke tashi. Gefe guda ta soya plantain, ta bar Naja da soya doya irin mai haɗe da egg ɗin nan. Ita kuma ta fice. Zulfa'u na biyo ta da warmers ɗin da ta zuba abin da ta kammala zuwa dining. Suna fitowa a nonon Naisara na fitowa daga side ɗinsa janye da ɗinsa, ta ɗaura idanuwanta a kansa tana ƙare masa kallo ba tare da ta ankara da zulme wanda ta yi wajen kalle sa ba. Yayi mata ciki soke sai ta kamar har wani fresh ya sake cikin kwanakin nan. Jin tsayuwar mutum a gabanta da hure mata idanu da yayi da iskan bakinsa mai fitar da ƙamshin mint freshener na baki yasa Naila saurin ɗauke idanuwanta. Kunya na lulluɓe ta, ta zumbure baki cike da basarwa. Ta nufi dining ɗin ta ajiye plate ɗin da ke riƙe hannunta. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.